إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Al'umman Jam'iyyatul Hidaya, ina ce da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka wanda ya dace rana ta Asabar. Hijira ta Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1439, a cikin Jumada Akhir kwana 22. Ita ce kuma yammaci da ta yi daidai 10 ga watan March shekara 2018. Muna kara wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya marasa iyaka, salati da sira da aminci su tabbata bisa ga fiyayyen halitta tare da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo gurabunsu domin tabbatar da gaskiya. Yayan uwa musulmai masu albarka a cikin wannan dandali mai albarka, idan ba manta ba, sati da ya wuce mun tuke ne cikin hadisi na 21. Yau cikin ikon Allah kuma za mu tashi cikin hadisi na 22 a cikin wannan littafi mai albarka, Arba'unan Nawawi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagoranci wurin karantawa daidai da kuma fassarawa daidai da kuma aikata daidai. An Abi Abdullah Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma anna rajulan سأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال: نعم. رواه مسلم. An karɓo wannan hadisi wurin Abi Abdullah Jabir bin Abdullahi al-Ansari, mutumin Madina ne, radiyallahu anhuma, yadda Allah tabbata gare su baki ɗaya, saboda su duka sahabbai ne daga cikin sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anna rajulan, lalle wani mutum ne, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya zo ya tambayi annabin rahma sai da miki Allah su tabbata gare shi, faqala, ya ce: ara'aita idza sallaitu maktubat, shin idan na yi sallah waɗanda an ka wajabta mini, mana sallolin farilla wanda ya zamanto wajibi akan dukkanin bawa mummuni wanda yake ba nafila ba. As-salawatul maktubat ita ce as-salawatul mafruḍa, sallolin da ya zamanto farillu ne wanda bawa mummuni yake yin shi sau biyar a yini. To shine wannan sahabi yake tambayar Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya ce idan ya sayar da waɗanga salloli da an ka wajabta mishi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake fadiwa, yana cewa: inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To waɗannan salloli na farillu, azafar, la'asar, magariba, isha da kuma sallar asubahi, su ne salawatul maktubat, salloli da ya zamanto wajibi ne akan dukkanin bawa mumini wanda ya imani da Allah, ya imani da manzancin Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda bai wannan sallah, to shi ba shi cikin bayan Allah muminai, domin hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cewa: al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-salah, alkawalin da ke tsakanin mu da su shine sallah, faman tarakaha faqad kafara, dukkan wanda ya bari ta sallah da shi ya kafirce. Idan muka kalli wannan sigan da Annabi ya amfani da shi, ya ce al'ahadu allazi bainana wa bainahum, ya ce alkawalin da ke tsakanin mu da su suwa? Shi muka ce arna. Kuma Annabi Muhammad bai ambaci kalmar arna ba. Yaya muka yi muka san kaman da arna yake? Domin saboda ƙarshen jumlan nan ya ce al'ahadun lazi baina bainahum, shi ce as-sala, faman tarakaha, ya ce faqad kafara, dukkan wanda ya bar shi, shi ya zamanto kafiri. To.
To kaga nan kenan idan duk wanda bai sallah ba shi Annabi ya buɗe bakin shi ya ce maka wani kafiri ba ne, a tunda ya tunce maka duk wanda ya bar sallah mai shi zamanto kafiri, kenan nan yana kara bayyana maka duk wanda baya sallah mai shi kafiri ne, saboda ya saba alkawari da ke tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. To shi wannan sahabi yake tambayar Annabi Muhammad, idan ya tsaya da waɗanga salloli ya tabbatar da dukkanin farillun da ke ciki, sa'annan kuma yana yin sallolin a cikin lokatayen shi daidai wa daida, baya fashi. To wa sumtu Ramadana, sa'annan kuma sai ya tsaya kan azumi na watan Ramadan. Azumin watan Ramadan yake yi, bai kara wani azumin nafila, ba ruwan shi da azumi Alhamis da Litani, ba ruwan shi da sitta Shawwal, ba ruwan shi da ayyamul bid, sa'annan kuma ba ruwan shi da farkon 10 na watan Zulhijja. Shi dai kawai azumin watan Ramadan yake yi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa dukkanin bayi muminai. Idan kuma an ce asiyam cikin lugha shine al-imsak an ayyi shay'in, mutum ya kame bakin shi daga barin dukkanin wani abu. Idan kuma ya zamanto fi shar'i ko istilahan, sai zamanto huwa al-imsak an al-muftirat min tulu'i al-fajr ila ghurub ash-shams ta'abbudan lillahi azza wa jalla. Shine mutum ya kame bakin shi daga barin cin wani dangin abinci ko dangin abin sha wanda mutum zai ci ya kore mishi kishiro, ya kore mishi yunwa ko ya kore mishi kishirwa, daga barin zantuttuka na basa, daga barin duk wani abu magana na asha. Min tulu'il fajr, tun daga fitowar alfijir, ila ghurubi shams, har zuwa ga faduwar rana. Mai shi ya daura niyya kamar ta'abbudan lillahi azza wa jalla, yana yi ne domin ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ita ce abin da ake nufi da abin nan asiyam. To shi wannan bawan Allah yake tambayar Annabi Muhammad, idan ya tabbatar da wannan azumi da an ka faralta mishi na azumin watan Ramadan, bai kara wani azumin nafila a ciki ba, ya ce wa halaltul halala, kuma na haramta ma kaina dukkanin abin da Allah ya haramta mini. Na halalta ma kaina dukkanin abin da Allah ya halalta mini, ban halalta ma kaina abin da Allah ya haramta mini ba, haka kuma ban haramta abin da Allah ya halalta mini ba. Na halalta dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halalta mini, na dangin rayuwa ne, na dangin abincin ci ne, na dangin kayan sha ne, na dangin mu'amala ne, duka na yi shi daidai da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halalta mini. Wa haramtul harama, kuma na haramta ma kaina dukkanin dangin kayan da ya danganci haramun wanda Allah ya haramta mini, na rayuwa ne, na mu'amala ne, na zamantakewa ne, na yi ƙoƙari na kame kaina, na haramta ma kaina duka. Walam azid zalika shay'an, to waɗanga duka da na kame kaina da shi ko da na kiyaye su, walam azid zalika, walam azid ala zalika shay'an, to shi ban kara wani abu ba. Abin nufi ban kara wani abu da ya zamanto nafila koma bayan abin da aka dora min na wajibci ba. A adkhul janna, shin wannan kawai da na yi na saya kan wajibcin nan, ban yi nafila ba, ban yi wani sunna ba, na saya kan farillu kawai, shin zan shiga aljanna? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce na'am, ya ce eh, har in dai ka iya ka tabbatar da su kamar yadda ka faɗi, ba ka yi.